Gwamnatin Kano na shirin rushe ƙarin sabbin masarautu tare da dawo da Sarki Murabus Muhammadu Sanusi na biyu. 'Yan bindiga sun sace mutane biyu a rukunin gidajen soji da ke babban birnin tarayya Abuja. Tsadar abincin kaji na ci gaba da silar rufe gidajen gona a Najeriya, a daidai lokacin da darajar Naira ta sake faɗuwa ƙasa warwas a kasuwar bayan fage. Kotu ta yankewa wasu mutane biyu hukuncin ɗaurin rai da rai a Jigawa. Masu kallo, Assalamu alaikum. Yau Juma'a 7 ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 19 ga watan Janairun shekarar 2024 miladiya. Da farko kanan labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Tsohon gwamnan Kano Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya ce gwamnatin jihar za ta sake nazari akan dokar da ta kafa ƙarin masarautu a jihar. Kwankwaso, wanda ya bayyana haka a wata hira da ya yi da kafofin watsa labarai a daren Alhamis a jihar. Hirar na zuwa ne bayan da kotun koli ta tabbatar da nasarar gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamna a jihar. Yayin da aka yi masa tambaya akan ƙarin masarautu da gwamnatin da ta shuɗe ta yi, Kwankwaso ya ce zuwa yanzu babu wani shiri da aka yi a kai, amma tabbas nan gaba kaɗan za a sake duba dokar. Bayan da kotun koli ta tabbatar da nasarar gwamna Injiniya Abba Kabir, magoya bayansa da ke wato ke ta kiraye-kirayen dawo da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu mai murabus. Idan ba a manta ba, gwamnan Abba Kabir Yusuf ya lashe takofin rushe dukkan wani shiri, wato wani tsari wanda aka yi musamman wanda bai yi daidai da tsarin tafiyar mulkinsa ba. Tun dai ake zargin gwamnatin na da shirin dawo da Sarki Murabus Muhammadu Sanusi Lamido Sanusi na biyu kan karagar sarautar jihar Kano. Zanga-zanga ta ɓarke bayan da kotun koli a Abuja ta yanke hukunci akan zaɓen gwamnan jihar Nasarawa. An toshe hanyar zuwa Jos daga Lafiya bayan da kotun ta yanke hukuncin yau Juma'a. Kotun ta ayyana Abdullahi Sule na jam'iyyar APC a matsayin halastaccen gwamnan jihar. Masu zanga-zangar sun kona tayoyi a babbar hanyar, lamarin da ya hana matafiya wucewa. Sai dai rahotanni sun ce jami'an tsaro sun yi ƙoƙarin kai ɗauki domin wato tuntuni bayan da lamarin wato daga bisani kuwa zanga-zangar talafa. Idan ba a manta ba, kotu a baya ta soke nasarar gwamna Abdullahi Sule na jam'iyyar APC, wato wanda hukumar zaɓe ta ayyana a matsayin gwamnan da ya samu nasara. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun kutsa kai cikin rukunin gidajen soji sun sace mutane biyu a Abuja. Al'amarin ya faru a jiya Alhamis da misalin ƙarfe 10 na dare. 'Yan bindigar sun shiga rukunin gidajen da ke Festo a cikin rukunin gidajen. Sai dai daga bisani jami'an tsaro sun mamaye rukunin gidajen bayan an yi awon gaba da mutane biyun. Wani da lamarin ya faru yana yankin ya ce kwatsam suka fara jin harbe-harbe cikin dare, kuma lokacin ne suka tafi da mutanen. Mutanen sun yi kira ga shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya mayar da hankali domin samar da cikakken tsaro. Al'amarin tsaro dai na ci gaba da taɓarɓarewa a Najeriya, musamman a 'yan makonnin nan. Masu kallo, kada ku manta, labarai kuke kallo daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook Matashiya TV, Instagram da Twitter, wato da TikTok da YouTube duka Matashiya TV, har ma da Twitter @yanmatashiya. Kuna da damar bayyana labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ko bayyana ra'ayinku akan shirye-shirye ko labarai da muke kawo muku ta hanyar aiko da sako akan lamba 08096399266. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako, sai ku dakace mu.
Ina 'yan mata 'yan kwalisa, amare masu shirin shiga daga ciki, zawarawa, kai har ma da tsofaffi. In dai magana ake ta gidan kamshi, maza ku garzayo shagon Almubarak da ke cikin kasuwar Baje Koli a Kanon Dabo. Sun tanadin muku nau'ikan turaruka daban-daban na wuta da kuma na sawa a jiki, wato humra. Ba iya kamshi kaɗai suka tsaya ba, suna gwangwaje amare da nau'ikan sirrika daban-daban wanda za su rikita ango da sihirtaccen kamshin su.
Ina masu fama da matsala ta sanyin mara, ku garzayo shagon Almubarak, daga ranar matsalar ku ta ƙare. Akwai nau'ikan magunguna daban-daban wanda idan kun zo za ku same su, kama daga jigida ta mata, nau'ikan gumba kala-kala da sauran abubuwa da ya shafi mata. Ba iya mata kaɗai suka tsaya ba, ina maza da suke fama da matsalar rashin kuzari ko ƙanƙancewar al'aura tare da sanyin mara, maza ku garzayo shagon domin ku samu naku a farashi mai sauƙi. Suna nan a kasuwar baje koli, za ku iya tuntuɓar su a kan lambar waya 08035637720. Almubarak gidan ƙanshi suna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari.
To madalla, barkanmu da dawowa. Ƙungiyar manoma kaji sun koka tare da kira ga shugaban ƙasa bisa tsadar abincin kaji. Ƙungiyar ta ƙasa ta ce matuƙar ba a ɗauki matakin gaggawa ba, babu shakka gidajen gona da yawa za su durƙushe. Sakataren ƙungiyar na ƙasa reshen babban birnin tarayya Abuja, Hakim Musa, shine bayyana haka yau Juma'a Abuja. Ya ce a kowane lokaci suna ci gaba da fuskantar ƙarin farashin kuɗin abincin kajin. Ya ƙara da cewa hakan babbar barazana ce gare su domin hauhawar farashin gaba yake da ɗayi. Ya ce duk da cewar a watan Nuwamba da Disamba ana samun sauƙin kayan abinci, amma ba a samu ba a bana. Kuma idan aka kwatanta ga watan Fabrairu da Maris mai zuwa, abin ba zai yi daɗi ba. Ƙungiyar ta buƙaci shugaban Najeriya da ya duba lamarin don kada a durƙusar da kamfanonin baki ɗaya. Wata kotu a jihar Jigawa ta yanke hukuncin ɗaurin rai da rai ga wasu mutane biyu. Alƙalin kotun Musa Ubale na babbar kotun jihar da ke zaune a birnin Kudu shine ya karanta hukuncin. An yanke wa Habibu Haruna hukuncin ɗaurin rai da rai bayan samunsa da aikata fyaɗe. Kotun ta karɓi ƙwararan shaidu guda biyar waɗanda suka tabbatar da matashin ya ɗauki yarinya mai shekaru 14 ya kai ta ɗakin matarsa, ya rufe bakinta, sannan ya aikata laifin. Sannan an yankewa wani Muhammad Musa Danguza, wato ɗan zuga, hukuncin ɗaurin rai da rai bayan samunsa da aikata luwaɗi da wani matashi, wato wani yaro mai shekaru 13 a duniya. Alƙalin mai shari'a Musa Ubale ya tabbatar da laifin da ake tuhumar su da shi. Daga bisani kuma ya yanke musu hukuncin zaman gidan yari na tsawon rayuwarsu. A daidai lokacin da ake ci gaba da fuskantar ƙarancin dalar Amurka, darajar Naira na ta sake faɗuwa ƙasa a kasuwar bayan fage. Ko a jiya Alhamis ana canjin dalar ɗaya kan naira wato 1,355 a kasuwar bayan fage. Rahotanni daga kasuwar canji a Abuja, Kano da wasu sassa a Najeriya sun nuna yadda ake samun ƙarancin dalar Amurka da kuma hauhawar farashin ta. Watanni 5 kenan ana samun faduwar darajar naira tun bayan da dalar ta koma sama da naira 1,000. Hauhawar farashin ya ta'azzara ne bayan da gwamnatin ƙasar ta karyar da darajar naira a hukumance. Karyar da darajar naira ya sa aka fara fuskantar ƙarin farashin man fetur da sauran kayan amfanin yau da kullum, musamman waɗanda ake shigo da su daga ƙasashen ƙetare. Masana na hasashen cewa hauhawar farashin dala da karyewar darajar naira na iya sanyawa a sake samun ƙarin rufewar kamfanunuka a Najeriya. To masu kallon mu, duka duka labaran kenan. A madadin wadda ta sada mu da ku, Khadija Ahmad Tahir, suna na Bakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an ku.